Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa tare a cikin labarin ƙarfe 8 na wannan safiya. A cikinsu za ku ji sabon shugaban jam'iyyar adawa ta Najeriya ya sha alwashin kai jam'iyyar ga nasara a babban zaɓe mai zuwa. Shugaban gwamnatin sojin Nijar ya ziyarci Damagaram a ci gaba da rangadi da yake yi a ƙasar. Kana masu zanga-zanga sun mamaye ƙofar ɗakin taron yaƙi da sauyin yanayi da ke gudana a Brazil. To madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta sanar da korar ministan Abuja Nyesom Wike da ƙarin wasu jigajigai 10 daga cikinta saboda abin da ta kira yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Jam'iyyar ta ɗauki wannan mataki ne yayin babban taronta mai cike da takaddama da ta gudanar a birnin Ibadan na jihar Oyo, inda ta zaɓi Kabir Tanimu Turaki a matsayin sabon shugaba. Ahmad Abba ya halarci taron na Ibadan, ga kuma rahotonsa.
I do solemnly swear.
Sabbin shugabannin jam'iyyar PDP kenan lokacin da suke rantsuwar kama aiki bayan nasarar da suka samu a zaɓen. A jawabinsa na nasarar lashe zaɓe, sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Kabiru Turaki ya nemi goyon bayan 'ya'yan jam'iyyar, yana cewa babu wani sauran sakaci da kuma ƙwacewa 'yan Najeriya zaɓinsu.
There will be no more impunity. There will be no more suppression of the will of Nigerian.
A cewar Sanata Abdul Ningi, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, wannan taro na Ibadan ya shafe fatan duk masu neman rugujewar jam'iyyar PDP.
Duk mai son wannan jam'iyya ta mutu ya yi latti, ya ɓata lokacinsa. So muna kiran mutane, musamman shugabannin APC, su sani wannan Najeriya din ba da ta taɓa zama jam'iyya ne ba.
Wani batu da ya ɗauki hankali a taron shine matakin korar ministan Abuja Nyesom Wike da wasu manyan jigajigai 10 da jam'iyyar ta yi. Lamarin da tuni ya haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang da takwaransa na Adamawa Ahmadu Fintiri duk sun nisanta kansu daga matakin. Shi ma masanin siyasa Farfesa Usman Muhammad ya ce bai ga alfanun ɗaukar wannan mataki ba.
Koran su Wike sun makaro su PDP. Ba tun yau ya kamata su kori Wike ba. Wike tun yana gwamna ya ta ta'adi. Wannan sabon fitina ce za ta taso ma PDP.
Tuni dai Wike ya yi watsi da batun korarsa daga babbar jam'iyyar adawar Najeriya, yayin da Sule Lamido ya danganta babban taron na Ibadan a matsayin na shan shayi kawai.
To an gaida Ahmad Abba. Ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta rataba hannu kan yarjejeniya da hukumar ICPC mai yaƙi da cin hanci da rashawa domin ƙarfafa gaskiya da samun ingantacciyar kulawa a cikin sabbin cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko da gwamnati ke aikin faɗaɗawa da kuma sabuntawa a Najeriya. A cewar sanarwar da ministan lafiyar ya fitar Muhammad Pate a wato dandalin X, haɗin gwiwar na nufin tabbatar da tsantsar sanya ido, bin diddigin kuɗaɗe da tantance dukkanin kashe-kashen kuɗin da ke wato cikin shirin gyaran asibitocin na ƙasa. 'Yan bindiga a jihar Zamfara da ke Najeriya sun kai wasu munanan hare-hare a wasu ƙauyuka guda uku inda suka ƙona gidaje da motoci da kuma kashe mutane. Wannan harin na zuwa ne bayan hallaka wani jigo a jam'iyyar APC a daidai lokacin da ministan tsaro wato Bello Matawalle ke ziyara a jihar, yayin da gwamna Dauda Lawal ke halartar taron PDP a Ibadan. Wani mazaunin yankin ya yi mana ƙarin bayani akan abin da ya faru kamar haka.
Ranar Alhamis ne suka je wani ƙauye na kasuwar Rahin Gero, suka kore 'yan kasuwa, suka ɗauki mashina, bayan haka nan kuma suka kwashi kayan mutane, har ma wasu mutane sun tai da su. Daga nan suka dawo wani ƙauye wanda aka ce wa Girkau, da suka zo nan har ƙone-ƙone suka yi, sai suka dawo kuma nan Gadan Manya, don nan hanyar su take wadda za su je dajin su, mafakarsu inda suka zama. To nan ma suka tare tanki biyu suka ƙone shi, bayan tankin biyu da suka ƙone, suka ƙone sharon, direban ma nata sun ƙone shi. A nan garin Gadan Manya a kusa ga Anka, nan ne Anka Local Government ne, ba nisa, Rafin Geron ma duka Anka ne.
To ana iya cewa wannan wani sabon zafafa hare-hare suka kai ko kuma dama haka aka saba lokaci zuwa lokaci?
To gaskiya abin nan ba haka aka saba ba, don ba ma san da wanga ba gaskiya na ƙone-ƙonen gare. Ko ma dai sun yi farko, to gaskiya ba yankin nan ba, don ko sun yi dai tun tsohon labari ne, amma yanzu abin ya dawo ɗanyi gaskiya.
Wani mazaunin jihar Zamfara da ya buƙaci a sa kai sunansa, matashin sojan ruwan nan na Najeriya Laftanar AM Yarima, wanda takaddama ta shiga tsakaninsa da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike, ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin kashe shi da aka yi. Kafafen yada labarai a Najeriya sun ruwaito cewa wasu mutane da ba a san ko suwaye ba sanye da baƙaƙen kaya cikin motoci ƙirar Hilux marasa lamba sun riƙa bin sawunsu a baya tun daga tashar mai ta Naipco da ke kusa da hanyar Kubwa zuwa titin Gado na Nasco. Bayanai sun ce bayan jami'in ya lura da yadda ake bin sa, nan take yi dabarar tserewa wadda ta bashi damar kaucewa waɗanda ake zargin masu shirin hallaka shi ne.